Ɗar bil'adam ya yi hanzari gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri dole in duhu ya rufe ya sanya fitila zuciya na bugawa zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Wannan shirin da kuke kallo, cibiyar haɗa magunguna ta Alhikima Medicine Center su ne suka ɗauki nan muku wannan ƙayataccen shirye-shirye.
Yawwa. Yanzu nan ba jima maka magana da Nasir. Wai ya ce mini yana asibiti.
Wane Nasir ɗin?
Ban gane wane Nasir ba. Akwai wani Nasir ne guda ɗaya banda Nasir ɗinki?
To amma me ya kai Nasir asibiti?
Abin da ya kamata ki tambaye ni kenan, ba ki ce min wani Nasir ba. Ya ce ma akwai wani ɗan uwansa da suka taho daga Maiduguri za su zo nan Kano sai suka yi accident. Ya kamata ko ba yau ba, gobe ya kamata mu shirya mu je mu duba shi. Baki ce mun komai ba.
Allah ya kai mu.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla.
Ta numfashi.
Shiru kuma mu gan shi, bari in kira shi ko? Rike.
Hello, Sakina.
Salamu alaikum.
Kun ƙara ne?
Muna reception.
Bari na zan shigo da ku.
Ok to.
Na zuwa.
To yana zuwa.
Mai tunani.
Sakina.
Sani. Eh, mun ƙara su wallahi.
Nasir, ya kake?
Lafiya.
Ya mai jiki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Sakina, mu je ko?
A'a, kin san bana son ga an yi hatsari. Ba zan iya kalla ba, in dai na kalla ba zan iya bacci ba.
Na sani, amma dai ya kamata ki daure saboda ai bakon na Nasir ne.
Mu je.
Rike mana jaka mu je.
Da Allah ku tsaya.
Menene kuma ya faru?
Tun kafin na shiga cikin ɗakin nan na ji gabana yana faɗuwa. Ke kin san matsalata. In dai na kalla mutanen da suka yi accident ranar bana iya bacci.
To shikenan. Ki je ki jira mu. Nasir, mu je.
Bismillah.
Wai nake gani wannan kamar sanda. Nasir, wannan ai na san shi. Wai nake gani wannan kamar sanda. Nasir, wannan ai na san shi.
A ina kun kika san shi?
Muna video call da Samira ƙawata 'yar Maiduguri. Na gan shi har nake tambayan ta wanta ne, ta ce mini a'a.
To ta iya yiwa wannan ita ce
Bugun zuciyar masoya.
'Yar uwata, ita ce wacce zai aura.
Sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo.
Ya sannu, ya mai jiki? Allah ya ƙara sauƙi.
Sannu.
Nafisa, wannan ita ce Amina.
Ah, Allah sarki, sannu. Yawa, ina Minal ɗin take?
Wallahi tana reception, wai tsoron shigowa take yi.
A ai bai kamata ba gaskiya, sai ta shigo. Ai ko wallahi bata isa ba, amarya ta mata ce ba za ta shigo ba, wallahi bata isa ba, sai na ji na shigo da ita.
Tsoro take ji ba. To Allah ya sa.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari gwargwado.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaiki salam.
Minal ko?
Ya ne ce?
Ni sunana Nafisa, ƙanwan Nasir.
Jinkiri dole in
Ya mai jiki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Amma me dalilin da cewa an ce ki shiga kin ce ba za ki shiga ba?
Ai su sun san dalilin. Idan na kalli mutanen da suka yi accident, gaskiya ba na iya yin bacci.
Allah sarki. Amma dai wannan mara lafiyan bako ne na musamman. Ya kamata ki je ki duba shi.
Don Allah ki haƙuri, wallahi ba zan iya zuwa ba.
Don girman Allah. Wannan mara lafiyan ko da idanuwanki a rufe ne, ki je ki duba shi.
Shikenan, tunda kin ce girman Allah, mu je.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya
Abin da ya sa ni dakatar da ku saboda ina so mu shiga mu duba mara lafiya ne.
To amma likita, ai ba mu kaɗai ba ne, akwai wasu ma a ciki.
In mun shiga su ma su fito.
Sakina. Yau kwana 7 ta cika, amma biki ce mun komai ba.
Ai daman ke nake jira, na san zaki mun magana. Shin kin ƙara mafarki da shi?
A'a.
Kin ƙara jin bugun zuciyarki?
Shi ma ban ji ba.
Wannan shi yake nuna mafarkinki da bugun zuciyarki ba gaskiya ba ne. Shin kin yarda da haka?
Na yarda.
To yanzu za ki iya cire layin da ke kanki saboda amfanin shi ya ƙare.
A'a, ba zan cire ba.
Me yasa haka?
Saboda ina so in ci gaba da zama da ita a jikina. Na fahimci tsare ce.
To, shikenan.
Sai dai abu ɗaya ne yake damuna.
Menene shi, Mina?
Ta yaya za mu koma daidai da Nasir kamar da?
To ai damar Nasir bai canja ba. Ke ce kika canza. Saboda haka ke ya kamata yanzu ki je ki samu Nasir ki gaya mar har yanzu kina son shi.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla.
Gani na zo.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri dole.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Fitila zuciya na bugawa zuciya.
Jamila Sani.
Ka tuna kenan.
Har yanzu ban tuna ba.
Duniya mai tunani.
Shi ma zuwan baka tuna ba.
Mai tunani.
Duk da kanwata ta min bayani, amma har yanzu kwakwalwata ta kasa tunawa.
Shi kenan to, a bar maganan kawai. Mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Daga ina ne muka tsaya?
A wancan lokacin ka min alƙawari cewa ni da kai za mu kasance tare.
Kuma tun daga wannan lokacin har yanzu ni akan wannan batun nake.
Ki yi haƙuri, ba zan iya soyayya da wata ɗiya mace a yanzu ba.
Me yasa?
Tuntuni na riga na ba wata zuciyata. Hakan shine dalili.
Amma ka san mahimmancin alƙawari, kuma sannan ka san mahimmancin so a zuciya. Yanzu idan aka ce wata ta yi maka abin da kai min, za ka ji daɗi?
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla.
Wai ke kina nufin cewa soyayya mai tsanani kike mu?
Sosai ma kuwa.
To shikenan, ki bani lokaci. Nan da kwana 2 zan ƙara zuwa maɗe da ke.
Ba damuwa. Na ba.
Na gode.
Alhikima cibiyar ta ɗaukaka.
Alhikima Medicine.
Birni da ƙauye ko ina mun zaka.
Alhikima Medicine.
Sun tallafa mana domin waraka.
Alhikima Medicine.
Sai godiya 'yan maza mata muke. Alhikima maganin ku da kyau yake.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda yake sa albarka a hannun wanda ya so, Kuma ya ɗaga darajar wanda ya so a kuma kan abin da ya so. Masu kallon mu da masu sauraron mu, ni ne naku Abdullahi Alhikima, shugaban kamfanin Alhikima Medicine na tarayyar Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma duk inda kake a faɗin duniya, Alhikima tana maraba da kai. Muna ba da magunguna wanda suka dace da karantarwa addinin Musulunci kuma suka dace da likitanci na zamani. Kuma muna ba wa Musulmi magani, muna ba wa Kirista, muna ba wa kowanne kabila idan dai yana buƙata. Domin Alhikima burinta shine ba da gudunmawa akan cututtuka da kuma samawa al'umma waraka. Muna da magungunanmu da muka haɗa kamar ɓangaren ciwon hawan jini, ciwon koda, ciwon hanta, ciwon zuciya, hawan jini da kuma diabetes. Al'umma da dama za ka ga suna fama da wannan cututtuka kuma yana wahalar da su, wasu ma har yana kai su ga rasa rai, wasu ma ba su da kuɗin da za su samu damar kula da wannan larurori. Wannan yasa cibiyar Alhikima ta yi nazari kuma ta sarrafa maganinta cikin ilimi na zamani da kuma na addinin Islam. Wannan yasa muka fito da wannan magani domin yakan cututtukan da muka lissafa muku. Alhamdulillahi, al'umma da dama a faɗin duniya sun jarraba maganin Alhikima kuma sun ji daɗinsa, ya warkar musu da cututtukan da yake damun su. Haka zalika wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana ba da magunguna akan matsalar ciwon iska, ciwon sihiri, ciwon maita da ma matsaloli na kambun baka. Za ka ga iyayenmu da dama, musamman mata, suna fama da matsalar cutar sihiri ko kuma cutar iska. Muna sarrafa magunguna daga karantarwa addinin Islama wanda suke yaƙar ciwon aljani kowanne iri ne, ko da ya hana haihuwa, ya hana aure, ya hana zaman lafiya. Muna ba da magani akan matsalar sihiri, ko da an ma sihiri akan kasuwancinka ko kuma ɓangaren zamantakewa, ko kuma an miki sihiri kin kasa samun miji. Ki dogara da Allah Maɗaukakin Sarki, shi yake ba da sauƙi a lokacin da ya so, matuƙar an bi hanyar da ya dace. Muna da babban ofis ɗinmu a birnin Kano ta Dabo Tumbin Giwa, Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da Union. Muna da ofis a jihar Yobe cikin garin Guru. Hallo, muna da ofis a jihar Maiduguri cikin birnin Borno. Muna da ofis a jihar Kaduna, muna da shi a jihar Sokoto, muna da shi a jihar Katsina, muna da shi a jihar Adamawa, Yola garin Fulani, muna da shi a jihar Bauchi. Hallo, muna da babban ofis ɗinmu a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, cikin garin Yamai da kuma cikin garin Maradi da kuma birnin Tawa. Wannan ofisoshi a nan ne ofisoshin Alhikima suke. Muna da manyan wakilanmu masu ilimi na addini da kuma ilimi na zamani, wanda suka san tsarin kula da lafiya a ɓangaren addini da kuma ɓangaren likitanci na zamani. Ba ma yawo da maganinmu a mota ko a bero ko kuma a gindin wani guri mu zauna muna sai da magani. Ana samun maganinmu ne kaɗai ta wannan lambobin waya da kuke gani, ko kuma inda manya-manyan branch ɗinmu suke a arewacin Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Ni Abdullahi Alhikima ina matuƙar godiya ga masoyana masu bibiyar shirye-shiryenmu, kuma muna ƙara sanar da ku Alhikima muna da shafinmu na intanet a YouTube channel, wato Alhikima TV. Za ku iya bibiyar mu a wannan shafin domin ganin yadda muke gudanar da ayyukanmu na Alhikima. Ina godiya al'ummar faɗin duniya, kuma za mu iya aika muku magani a duk inda kuke a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya
Ya kamata ki kwanta ki.
Na kaɗawa duniya mai
Wai me yasa zuciyata take haka? Ji nake kamar ba ni ba.
Amma za ta daina, amma sai a hankali. Burina shine duk yadda za a yi a cikin wannan lokacin ki haɗu ke da Nasir ki bashi haƙuri.
Wai me yasa kike cewa na je na bashi haƙuri?
Saboda kin masa laifi.
Ai ya kamata a ce Nasir ya gane cewa duk abin da ya faru ba yin kaina ba ne ba. Ya gode wa Allah ma da na fahimci cewa.
Dakata. Ki adana kalamanki. Ita soyayyar gaskiya ƙarfin ruhi ne da ita. Ko kun rabu sai kun dawo.
Ni zan ba da shaidar hakan tun da gashi har yanzu ban daina ba.
Na yi matuƙar mamaki.
Game da me fa?
Wanda muka je gaishe da shi a asibiti.
Lokacin da muke video call ni da Samira ƙawata, 'yar Maiduguri, na san shi.
Ranar da kuka yi maganar man shafawa da sabulun gyaran fata?
Ranar fa. Allah abin tsoro ne. Kin ga ko da a ce mutuwa yayi, shi kenan fa.
Da na sani da na shiga na gan shi.
Kya ji da shi fa.
Ma ji da shi dai.
Da alama insha Allah komai zai zo cikin sauƙi.
To Allah ya sa, doctor.
Ina ɗaya ɗan uwan naki?
Ya tafi tun jiya, dama ba a nan yake ba.
Ok, amma wannan mijinki ne ko?
Eh, mijina ne likita.
Na ga alama. Da a ce mata haka suke kula da mazajensu, da ba za a taɓa musu kishiya ba. Kina matuƙar nuna damuwa da halin da mijinki yake ciki, kuma kin ba shi kulawa sosai gaba ɗaya. Na jinjina miki, amma sai dai ina son na baki shawara guda ɗaya. Kamar yadda kike ba shi kulawarki, ya kamata ki tsare mai kanki.
Likita, ban gane ba.
Ina nufin a matsayinki na mata aure, ki suturta jikinki gaba ɗaya ta yadda babu yanda zai ga wata sura ta jikinki.
To likita.
Na gode. Gashi muna buƙatar wannan magani, ki je ɗakin magani ki karɓo.
To shi ke likita. To na gode likita, na gode, Allah ba da sa'a.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalle.
Da alama yau da kina cikin farin ciki.
Suleiman kenan, lalle ka canka. Amma ya aka ka gane cewa ina cikin farin ciki?
Ai ba tun yau na fahimci haka. Tun jiya da na ganki da wani bako da kika yi. Tun daga nan na tabbatar da cewa wannan farin cikin naki yana da dangantaka da shi.
Wannan haka yake. Ka canka daidai. Zo mu je ka raka ni. Suleiman kenan. Tun farko abin da na guda kenan. Kar daga taimako a sace ne. To gashi nan abin da na gudun dai shi ya faru.
To amma ya aka yi kike saurin faɗa haka?
Ai yanda nake tunanin gayan ba haka na gan shi ba. Yadda nake tsammanin shi sai da muka haɗu ma sai na ga gabaki ɗaya ma ya wuce yadda duk nake tsammani.
Turƙa shi, lallai kina ruwa.
Zuciya ko ina na kaɗawa.
Ya dai lafiya?
Matse. Ga can.
Mai tunani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Gashi mun ƙara haɗuwa.
Dama ina ji a jikina cewa kafin ranar da kace za ka dawo, dole sai mu haɗu kafin wannan ranar.
To me hakan yake nufi kenan?
Haka yana nuna cewa soyayya ta gaskiya da gaskiya kenan.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla.
Alhikima cibiyar da babu kamar ta.
Lafiya ita ce ginshiƙin rayuwa.
Cibiyar Alhikima cibiya ce wacce al'umma suka santa da ƙoƙarin aika wa mutane magunguna a duk inda suke a faɗin Najeriya.
A daidai wannan gaba, cibiyar Alhikima tana yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar babban albishir.
Da wannan muke kira da babban murya ga al'ummar jamhuriyar Nijar. Cibiyar mu ta Alhikima ta shirya tsaf domin ba da gagarumar gudunmawa ga wanda suke fama da jinya da kuma larura da kuma matsalolin da suka addabe su.
Wannan cibiya da kuke jin labarinta a ƙasar Najeriya, Allah ya bata ikon shigowa wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar mai albarka domin ƙarfafa alaƙa da inganta mu'amala tsakanin ƙasar Nijar da kuma Najeriya akan ayyukan bada magunguna na cibiyar Alhikima.
Idan kana buƙatar maganin gargajiya, to ga dai cibiyar Alhikima wacce take ƙoƙarin warkar da duk cututtukan da kuka sani da ma wanda ba ku sani ba. Al'ummar jamhuriyar Nijar, musamman al'ummar garin Maradi, cibiyar Alhikima ta sauka a cikin wannan gari mai albarka na Maradi. Ina al'ummar Yamai, al'ummar Agadas, al'ummar Difa da Doso, ku sani cewa cibiyar Alhikima tamkar a cikin garin ku take. Muna da damar ɗaukan magani daga nan cikin garin Maradi mu aika muku duk inda kuke a faɗin sassan jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen da suke makwabtaka da Nijar. Ku dai ku neme mu ta lambar wayar mu kai tsaye domin gaya mana cututtukan ku da kuma larurorin ku. Mu kuma mun yi alkawari za mu ba ku gagarumar gudunmuwa wajen ganin cewa mun share muku hawaye akan cututtukan da suke addabar ku. Jamhuriyar Nijar, muna muku fatan alheri.
Su ne ke yi muku addu'a Allah tsare Najeriya.
Dole.
Wannan cikakkiyar dama ce a gare ki. Kuma idan kika yi amfani da ita zai taimaka miki wajen sace zuciyarsa.
Yanzu a shirye nake in samu gurbi a cikin zuciyarsa. Babu shakka zan sallama rayuwata zuwa gare shi.
To ki dai ba a hankali.
Ba zan bi a hankali ba. Da hanzari zan bi shi. Ai tun farko na faɗa miki cewa za a iya samun matsala. To gashi kuma hakan ta faru.
Ai in dai matsalar kamuwa ce, to ina maraba da ita. Amma dai duk inda za mu haɗu da shi, kada ki taɓa nuna masa cewa kin sani.
To shikenan, kar ki damu. Yadda kika ce haka za a yi.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla,
Assalamu alaikum.
Yau kuma Minal, ke da kanki kike kira na a waya? Amma dai da alama batan hanya kika yi ko?
Don Allah ki yi haƙuri, Humaira. Kwanaki na kira wayanki baya shiga. Amma dai baki san me ya same ni ba ko? Shi isa kike mita akan kiran ki da bana yi.
Kin yi rashin lafiya ne, Minal?
Abin da ya same ni gaba yake da rashin lafiya. Amma dai yanzu na warke. Ina so mu haɗu da ke domin akwai magana da nake so mu yi da ke.
To yanzu ya za a yi? Ni ma yanzu na samu aiki a asibiti. Hakan ne yasa yanzu bana samun cikakken lokaci.
Eh, kwanaki Ummi Sani ta gaya min. Ki faɗa min wani asibiti ne saboda ina so na zo. Za mu yi magana ne sosai.
Yau ko yaushe?
Ko ma yaushe ne, kawai ki faɗa min sunan asibitin zan zo.
Zax Clinic, a nan nake.
Ai muna da mara lafiya ma a wannan asibitin. Idan zan zo zan kira ki.
Ok, to shikenan, sai kin zo.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari gwargwado na bugun zuciya na ƙara.
Wannan shirin da kuke kallo, cibiyar haɗa magunguna ta Alhikima Medicine Center su ne suka ɗauki nan muku wannan ƙayatattun shirye-shirye.